Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Salma ta fita a bakin aurenta, inda igiya ɗaya ƙara rabuwa tsakaninsu da Jafar. Har ta zo gida ta wuce gida Anta A'i saboda babanta ranar zai dawo. Za mu ci gaba a episode 8. Zazzaɓi har da amai take, duk zaton Anta A'i akan kukan da ta ƙi dainawa ne. Washe gari ba zato ba tsammani Anta A'i ta tsinkayi sallamar Abba a tsakar gida. Lokacin dawowarta daga banɗaki kenan ta gama zuba ma Salma ruwa a amai na tun jiya da ya ƙi tsayawa. Sai dai tana jin Abba ne ta miƙe tare da yin waje da sauri. Hannu Anta A'i ta ɗaura a ka ganin zabga-zabgan bulalun da Abba ya shigo da su gidan. Faɗi yake, ina take Aisha? Tuni idon ta ya raina fata. Fatanta Salma ta ji ta ɓuya. Cikin in'ina ta ce, Abba wa ɗin? Hannu ɗaya marar bulala ya nuno ta da shi, kin ci gidanku. Ba ni hanya na wuce, yau mai raba ni da Salma sai Allah a gidan nan. Da ƙarfi Anta A'i ta ce ta gudu. Hayaniyar ce ta fiddo ta a banɗaki ta haɗa uban zufa don azabar amai, har ba ta ɗan ji sosai. Leƙawa ta yi ta labule jin an ambaci sunanta. Ido waje ta koma da baya tana neman maɓoya. Tuni ta ware ta bayan kujera tana rufe baki da duk hannunta biyu jin Abba a falo. Don Allah Abba kai haƙuri, wallahi ba ta da Aisha, ko ki fito min da ita ko bulalun da su ƙare a kanki. Ido Salma ta rintse da sauri, ƙirjinta sai dukan tara tara yake, sai dai me ƙamshi turaren kayan Abba ne ta busa hancinta. Take ta ji amai ya taho, ta yi ƙoƙarin ta matse sai dai ta kasa. Tuni kakarin amai ya taho sai dai ciki ba komai. Bata zata ba sai jin magiyar Anta A'i ta tana dan Allah ya yi haƙuri. Ƙwaƙƙwaran motsi bata yi ba ta ji saukar bulalai ta yi a jiki ta ko'ina. Ihu take da iya guntun ƙarfin da ya rage mata tana Abba zan mutu. Ina kawai lafta mata yake. Da Anta A'i ta riƙe sai ya cika ya hau zuba mata wata. Maƙogwaro ba ruwa duk ya tafi a amai. Tuni har muryarta ta dashe sai kakarin amai da take. Kamar an wullo mama sai ganin ta suka yi a kiɗime. Ganin yadda yake jibgar Salma ta bala'in tsorata. Da sauri ta yi waje don ƙara kiran yayan shi. Ganin Abba zai yi kisa ya sa da sauri Anta A'i ta yi Salma rumfa tana yayi haƙuri cikin kuka. Ganin Salma ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi. Bai bi ta kanta bai hau zuba musu tare. Abba ciki ne da ita wallahi zai zube. Cak ya tsaya da bulala a hannu sai zufa yake. Ya yi daidai da shigar mama ta yi katari da zancen Anta A'i. Bulala ya yarda yana haki tamkar ya sa kuka don baƙin ciki. Tun da yake ba shi da fadan shi amma bai taɓa sa hannu ya dake su ba sai akan Salma. Wannan shine karo na biyu gare ta. So take tafi ƙarfin kowa a ganin shi, to shi ba za ta fi ƙarfin shi ba. Ba mai fin ƙarfi na a gidana ban maganin shi ba. Yau kin tsira a dalilin zancen A'i, da na lahira ya fi ki jin daɗi. Duk da laifin na fi ɗaura ma uwarku da ta zuba ido kuna abin da kuke so. Mun shiga uku. Da sauri maman ta yi kan Anta A'i mai magana. Jijjiga Salma take tana Salma, Salma. Mama ba ta motsi wallahi. Tuni suka hau jijjiga ta. Anta A'i na kuka. Shikenan malam, ka kashe min ya, ka huta. Babu yadda ban yi da kai ba akan kai haƙuri kar ka zo, kar ka je. Ga nan irin ta ka, ke rufa min baki. Ko ma miye ke kika jawo? Ruwan ƙanin Aslam ya gani a jarka da sauri kuma ya ɗauko wai su matsa a gun. Ido duk hawaye suka matsa. A hankali ya ɗago ta tare da yayyafa mata. A hankali ta kawo numfashi sai dai ido a rufe. Kunnen ƙashi gare ki ne Salma, shi yasa ba za mu shirya ba sam sai kin gyara hali. Kuka ta fara kaɗan kaɗan lokacin da suke ɗaga ta. Sosai ta lullusu duk jiki ciwo. Wayar Anti A'i da Jafar suke magana wai ya ji abbansu ya ce mama ta bugo kan Abba zai kashe Salma. Cikin kuka ta ce ka zo gidana suna nan. Duk ya kuma kiɗima. Tabbas ba dukan wasa ya san Abba yake ma Salma ba. Tunda Anti A'i take kuka, Garba ya kalla. Dan Allah ka ni gidan Aisha yayar Salma. Da mamaki yake kallon shi, amma dai ka san yanzu ciyaman zai zo yana ya ma sainin ko? In ba za ka kai ni ba na fita na hau abin hawa, ka faɗa ya ɗaga. A mu je ni me nawa?
Mijin Anty A'in ya kira ko yana gidan, ya ce su shiga kawai. Abba ya sanar shi komai tun ɗazun. Abba ya fita lokacin da suka zo. Mama ta tafi nemo abin hawa. Anty A'in ce ta shiga da su. Ganin bulalan wajen duk sun kakkarye, ji yayi kamar ya sa kuka. Amma yanzu duk bulalan nan a jikin Salmansa ta ƙare, jiki a sanyaye suka je falon. Duk ta ƙudunduna tana rawar sanyi. Da sauri ya ƙara sagunta yana kira. Tana jin shi ta ƙara rushewa da wani kukan. Hijabin ya yaye mata yana ƙoƙarin cicciko ta, ya tuna da sakin da ke tsakaninsu, sai ya zame hannu tare da zama. Bai san wani irin so yake ma Salma ba, wanda har yake rawar jiki a kanta duk da abin da ta mishi. Gashi har ta ja jiya ya ba da kai gun Bintu, bori ya hau. Me yasa Salma? Me yasa kika zaɓar mana irin rayuwar nan? Gashi yanzu kin dasa min son ƙara aure ko na samu maslaha a ciki. A zabura ta tashi. Duk yadda take jin jiki tana cije leɓe don a zaɓa. Me kace ya Jafar? Aure? Da sauri ya kallo ta. San bai tunanin zancen ba a ciki yayi ba. Ganin bai bata amsa ba yasa ta yarda da abin da ta ji. Hannu ta sa duka biyu ta dafa kanta, zama ƙasa tana cije baki. Gwiwa biyu ta durƙusa duk ta kalar tausayi. Ke rufa min asiri, ka rufa min asiri ya Jafar, dan Allah. Wallahi na rantse ba zan ƙara ba. Dan Allah kar ka min kishiya. Dan Allah. Wallahi ba na son ta. Allah zan gyara. Na yi alƙawari. Ido ya rintse haɗi da cije leɓe. Ba yau ba Salma ta fara mai magiya da rantsuwa kan ta daina, amma ba abin da ya sauya zani. Yanzu kuma ya ƙare musu, aure gare shi ya zama dole. Kai ya kaɗa tare da miƙewa. Ki yi haƙuri Salma, a baya na baki dukkan wata dama taki kin yi watsi da ita. Ƙarfi da yaji so kike ki mayar ni wani iri. Da me zan ji Salma? Na fita waje na samo ɓacin rai sannan na shigo gida nan ma wani ɓacin ran ne maimakon a lallashe ni? A'a, ni kullum ni nake lallashi. Ki yi haƙuri, Allah ya baki lafiya. Garba ya kallo ya mishi alamar su tafi. A hankali ta miƙe tana jin wata irin hajijiya na ɗebar ta. Na san ni na ja ma kaina komai ya Jafar. Ja ya tsaya, jin ta ci gaba ya sa ya juyo. Tabbas na cancanci dukkan wani hukunci da zaka min in dai zaka yafe min. Ƙasa ta yi da kai. Ta yi matuƙar zama abin tausayi a gunshi, sai dai kawai ya kasa gane nadamar Salma a yau, don ta saba. Ga ƙafa sai karkarwa take. Amma dan Allah wa zaka aura? Ba dai Bintu ba. A yadda ta tsare shi da ido ya sa ya kasa magana, sai ya kalli Garba. Kafaɗar shi ya ɗaga alamar ba ruwan shi. Sai da ta maimaita akan ya ɗaga mata kai. Murmushi ta yi da ya fi kuka ciwo, a hankali take neman juyawa. Wani kanta ya sara game da ganin duhu. Kar ki mun fassara Salma, ba abin da ya haɗa ni da bin. Lu ta fara alamun za ta faɗi cikin zafin nama ya taku ɗaya ya taro ta. Gaba ɗaya jikinta ya saki ga wani irin zafi kamar garwashi. Salma jijjiga ta ya fara. Da sauri Anta Ai ta shigo, sai ga mama na faɗin ta taimaka su sa Salman a napep, gashi ta nemo. Me zan gani haka? Da sauri suka juya ganin mama da ta yi turus ganin yadda ya mammakale Salman. Ita kwa kallon shi kawai take, hawaye na bin gefen idonta. Garba ke mishi da hannu kan ya saki Salman, amma kamar yana zuga shi sai ƙara nane ta yake. Gaida maman suka yi da girmamawa, ta yi banza da su. Sababi mama za ta fara, Anta Ai ta jata. Anta Ai ta jata suka yi waje. Garba ne ya tsayar da shi ganin yana neman cicciɓar Salman. Ka san dai yanzu ba a matsayin matarka Salma take ba. Kar ka nemo mana magana dan Allah. Harara ya sakar mishi kan cikin fusata ya ce na mayar tatu. Ko da magana kai ya kaɗa mishi kan ya buɗe mishi labule. Dan Allah kai mu asibiti. Antinmu Anti Ai ya kwaɗa ma kira, da sauri suka fito ita da mama da ke huci. Asibiti za mu kai ta, dan Allah mama ki yi haƙuri na kai ta. Harara ta sakar musu kamun ta bi bayan su ta sallami mai napep sai asibiti. Murna ta koma ciki, da dukkan hannu biyu mama ta dafe kai jin rahoton likita kan tabbatar da cikin Salma, don haushi bata san tai waje ba. Shikenan an ɓata mata shiri. Ciki kai amma an sha da ita. Sam za ta faɗin A'i ne don a bar Salma. Mama ki yi haƙuri, za ta samu lafiya, bari na je na siyo allurori mu dawo. Ƙala bata ce musu ba. Asali ji ta kamar ta rufe shi da duka ko ta huce. A gun Garba ya karɓi kuɗi, ba su jima da tafiya ba sai ga Ummi da Anta A'i sun zo. Tuni kwa ta ware tana surfa Jafar, Ummi na taya ta. Kai Anta Ai ta kaɗa fatanta a kullum Allah ya ganar da su mama alkhairin Jafar. Alkhairin da bata jin ko su wanda suka auri masu halin suna samu.
Mama, Salma fa matar Jafar ce har yanzu, dan musulunci ya mallaka mishi matuƙar bata yi idda ba. Bare da kunne na na ji ya ce ya mayar ta wallahi. Dan Allah mama ki sassauta. In har da mai laifi a ciki to fa Salma ce. Ke dama ina ga na kika ga kishin kai. Ai guntun ki ta tsutsa. Shi yasa san kusan halin ku ɗaya. Aure kuwa in dai ni nai naƙudar Salma to ya ƙare ya gama. Ba ruwana da wani ya mayar ta, sakaryan yaro kawai. San bai da zuciya wallahi. Ummi ce ta amshe tana kwafa. Ai wallahi daɗi yake ji dan ya ga Abba na jibgarta. Dama garin dukan ya ja ya rasa cikin aida shi ya jiyo. Ummi, me yasa ke san baki da mutunci ne? Baki Ummin ta turo. Jafar fa ba sa'an ki ba ne, in ba za ki gyara ba to kar ki ɓata. Salma ita ta cancanci komai ba Jafar ba. Gashi ta ja ya ce aure zai ƙara. A zabura mama ta juyo. Aure? Shi ne kike kuma faɗa min ya mayar ta? Kai ta kaɗa. Eh lalle Jafar. To kwa zama da kishiya? To kwa zama da kishiya ba dai ƴata ba. Karan nan za mu ɓanje da malam wallahi akan maganar komen nan. Sam na ƙi jinin yaron nan wallahi. Ni kan mama bana ganin aibin ja. Ki mun shiru kar ki gani din, amma aure an gama. Yau kwanan ta biyu aka sallame ta fur mama ta ƙi bawa Jafar fuska daga ina wuni lafiya shikenan. Su abban su Jafar har da 'yan cikin gida sun zo sun jajanta abin da ya faru. Kowa ya ba ɓangaren shi rashin gaskiya. Take baba ya ce ya mayar ta, kai duke ce ai tun ranar can ya mayar ta. Nan ya ja mishi kunne kan sarar ki fita a bakin aurenki. A gaban su Abba ya ƙara tasa zancen zai ƙara aure. Cikin fusata abban shi ya ce ba mun gama maganar nan da kai tun jiya ba? Wani aure kuma bayan wannan da aka mayar? Kai ya ƙasa da shi ya shiru. Murmushi abban sa Salman yayi kamin ya ce kamun daidai Jafar, fata na Allah ya sa auren shi zai zaunar da Salma a ɗakin ta ta rungumi ibada. Ja'in ja suka yi ta yi tsakanin abban Salma da abban Jafar. Da ƙyar abban Jafar ya yarje wa Jafar ƙara aure. Ana watsewa ko gama jan mota ba su yi ba mama ta fara sababi. Ita a fafur ba inda Salma za ta. Bata zauna da kishiya ba saboda haka ba mai zama da ita a yaranta. Ita dai Salma ba ta mm ba ta mm sai hawaye kaɗai ke zuba. Ita kaɗai ta san ya zuciyarta take hautsina mata. Ta faru ta ƙare tunda har manya sun amshi magana. Jafar, kishiya, kuma da Bintu ƙawarta ta da matsala. Daga sosai aka yi da mama akan komawar Salma, sai da Abba ya buɗe mata wuta sosai kamun har da yayan shi ta saki akan ta koma ɗin. Ita kanta Salman yanzu ba ƙaunar komawar take ba, sai ta motso mata ga laulayi. Ga Jafar tun da ya ji batun ciki ya kasa sukuni, kullum yana zaryar dubiya da leda. Shi dai bai matsa da sai ta dawo ba lokacin. Dan gyaran gida sosai yake wanda umman shi ta bashi ya zauna a ciki har gida. Yau Abba ya je gun abban su kan lalle Jafar ya zo ya ɗau Salma. Da dare ko ta koma ɗakin ta. Gyaran nan gidan ya tsaya cak sakamakon aikin shi da aka mayar shi aka bashi albashin da ya wuce shi. Bai da matsalar kuɗi yanzu. Auren shi kawai ya sa a gaba. Ina kwana? Cikin sanyin murya ta gaida shi kai duƙe. Kai ya ɗaga kamun ya ce ya jiki? Shiru ta ba amsa. Ki tashi ki zauna min. Kai ta ɗago ta kalle shi kamun ta kaɗa mishi. A'a, magana nake son mu yi da kai. Zama ya gyara yana sauraron ta. Me yasa kake son auren Bintu? Da ido ta kafe shi tana jiran amsa. Murmushi yayi kan yayi baya kaɗan har da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Saboda tana so na ne Salma. Kai ta kaɗa, kai ma kana son ta? A bazata tambayar ta zo mishi. Ga ta kafe shi da ido, hawaye ya taru a idonta. Ki gane Salma, ba wai eh ko a'a ba. Amma nake son ji kawai. Ba ko shakku ya ce mata eh, amma hannu ta ɗaga mishi tana hawaye. Bar ni haka dan Allah, amma ka san Bintu ƙawata ce dai ko? Ya zaka min haka? Kai ya kaɗa har da dariya. A sani na ban taɓa ganin Bintu a gidanki ba. Asali ma sallamar Anta A'i ce ta katse mishi maganar shi, sai ya tashi dan buɗe mata ƙofar. Da kallo ta bi shi tana mamakin kalaman shi, sai kawai ta kaɗa kai ta miƙe tana goge ido. Bismillah mana antinmu. Yana gaba tana biyo shi a baya. Sosai suke ɗasawa da Aisha don ta san abin da take sosai, shi yasa baya ɓoye mata komai. Bayan sun gaisa ya miƙe yana zai fita. Kai kawai ta kaɗa mishi, sai Anta Aisha ta mishi a dawo lafiya.
Zama Anta A'i ta yi ta gyara tana musamman kallon tuhuma. Ashe Salma baki gyara ba har yanzu? Da rashin fahimta ta kallo ta tana hawaye. Fita fa yayi jiyan nan dawowarki, amma har kin fara nuna mishi baki sauya ba? Anta A'i, ba abin da na mishi fa Allah. Katse ta tai da faɗin, amma zai fita babu ko a dawo lafiya? Haba Salma, nan kika dinga rantsuwar kin shiryu, ko har kin leƙa maƙotan ne yau da ko sabon darasi? Kuka ta sa mata tana girgiza kai. Haba Anti A'i, ƙawata fa zai aura fa, ta ya ba zan ji zafin shi ba? Da mamaki ta ce, wace ƙawar taki? Cikin kuka ta ce, Bintu, ɗalibar shi ce a day school fa. Ita dai ta hanga bata gano wace Bintu ba ce a ƙawayen, ta san sarai ƙawayen Salma ba su fi biyu ba wanda ta san su. Wace Bintu kuma cikin ƙawayen naki? Amma ban san ta ba ko? Kai ta ɗaga mata. Islamiyya muka yi tare fa. Tsaki Anta A'i tana kau da kai. Har wata ƙawar Islamiyya ƙawa ce? Ba na jin ko hanyar gidanku ta taɓa zuwa balle ta zama ƙawarki. Ko ta halarci bikinki? Kai ta kaɗa mata tana goge hawaye. Cikin lallami ta fara lallashinta. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.